Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu kallon mu a wannan tasha tamu ta Arab Hausa TV da ke nan Kano. Allah mai kowa mai komi ya ba mu ikon zuwa neman tabarraki a wajen Sheikh Abdulgafar Sheikh Nasiru Kabara. Idan mutane masu kallon wasu manta ba, shi Sheikh Abdulgafar Sheikh Nasiru Kabara ɗa ne ga marigayi Sheikh Nasiru Kabara. Shi kuma Sheikh Nasiru Kabara ba mutum bane wanda za ka yi dogon zance a kansa matuƙar bakinka akwai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A yankin Sahel, ana nufin yankin Sahel shine yankin ƙasar Hausa, abin da ya kama daga nan har Cote d'Ivoire da sauransu ya zagaya. Yana cikin malamai lamba ɗaya wanda ya shura wajen tafiyar da addinin nan. Ya ba da gudunmawa iya gudunmawa a addinin nan ta musulunci. Tarihin musulunci a ƙasar Sahel ba zai taɓa ɓata ba da sunan Man Nasiru Kabara. Da haka ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wannan tasha tamu ta ziyarce shi a gida don neman tabaraki. Za mu tattauna da shi daidai gwargwadon abin da lokaci ya ba mu iko. Alaga ta malam, barka da.
Barka ka dai, MD.
Bayani na farko, muna buƙatar ɗan takaitaccen tarihi, duk da dai mun fara ɗorawa, don kada wani ya tambaye mu nan gaba tarihin ka, to ka riga ka sanar da mu. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Alhamdulillah, ina farin ciki da wannan gidan talabijin mai albarka bisa wannan ziyara da suka kawo min a wannan lokaci. Na yi murna ƙwarai da gaske, kuma ina musu fatan alkhairi da cewa Allah ya bunƙasa wannan tasha ta kai duk inda ya kamata a ce ta kai. To da farko ni sunana Abdulgaffar, kuma mahaifina shine kamar yadda aka ambata Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara. Kuma an haife ni a unguwar Kabara shekara ta 1970. Kuma mun samu tarbiyya ta ilimi ta farko da tarbiyya ta zamantakewar rayuwa kai tsaye daga wannan mahaifi namu. Shi ya jibinci tarbiyyarmu da ilmantar da mu, domin babu wani soro, wani zaure na ilimi wanda zan iya tunawa cewa a cikin rayuwarmu tare da girman wannan jiha ta mai albarka wanda za mu ce mun tafi nan wurin domin nemo wani ilimi. Alhamdulillah, kusan duk abin da ya kamata mu samu na abin da ya shafi ilimin fiƙihu da abin da yake na tauhidi da hadith da tafsiri, hatta ilimin tilawa ta ƙur'ani, a nan gidan ya ɗauko cikin almajiransa wanda suka ba mu tarbiyya ta wannan ilimi, suka karantar da mu alƙur'ani. To tun daga farko, lokacin da shekaru suka isa cewa ya kamata a fara makaranta ta tsari ta ilimi, to ya samu a makaranta wacce ake kiranta Ma'ahaduddin da Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara, wacce take a unguwar Gwale. Kuma wannan makaranta shi ne ya kafa ta. Makaranta ce ta Islamiyya, ya kafa ta a matsayin primary school, kuma ita ce makaranta ta farko wacce ya kafa ta a matsayin primary ta Islamiyya wacce ake zama akan kujera, ɗalibai akan kujera, malami akan kujera, a ɗauki ilimi na addinin Musulunci. A kafin ita, ilimin addinin Musulunci ana zuwa ne a ɗauke shi a cikin zaure wanda ake kiranta makarantar buzu ko makarantar soro. To lokacin da Turawa suka kawo harkar karatu na zamani, suka buɗe primaries ake zama akan kujeru, sai ya zama wannan harkar ta sha'anin ilimin buzu lamarinta ya zama ya koma ƙasa. To sai ya zama shi Malam Amirul Jeshi, Sheikh Malam Kabara, sai ya dubi cewa to shi kansa ilimin na addini a ɗaga shi ya zama ɗin a yadda malamai su afuwa cewa ɗaliban nasu su ma su zauna akan kujera.
Ya samu ƙalubale da yawa wajen ganin cewa to ai an kawo wani abu na wata tarbiyya ta mutanen yamma, su ba su girmama ilimi ba, yaya malami akan kujera, ɗalibi akan kujera. Ya sha wannan ƙalubale wanda ya toshe kunnensa a sannan ya ci gaba ya fara kira ga 'ya'yan musulmi da sauran malamai wanda za su iya ba shi gudunmawa wajen a ilmantar da yaran namu su san meye addinin musulunci. To kuma a daidai wannan lokaci muna yin wannan makaranta ta Ma'ahaduddini da Sheikh Nasiru Kabara. In muka je da safe muka taso, to kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya samu a makaranta wacce ake kiranta Jar Ƙasa Primary School, wanda ita kuma tana ba da ilimin boko ne. To bayan mun gama karatu na primary school, na samu makaranta da ake kiranta Federal Government College, wanda a wannan lokaci A nan Kano, wacce take a Na'ibawa yanzu.
A nan Kano?
To sai shi Maulana Amirul Jaishi ya ce to shi baya buƙatar mu yi ilimin boko, so yake wannan gwagwarmaya da yake yi ta wajen yaɗa ilimin addinin musulunci, to mu ma yana so mu ma mu rayu a kanta, kuma ya zama koda bayan ya wuce mu ma mu ɗora akan abin da ya tsaya gwargwadon ikonmu. Saboda haka bai banni na tafi wannan makaranta ba, ya sa aka sama min makarantar SAS, School for Arabic Islamic Studies, wacce take a nan Ƙofar Kudu. To na shekara 3 ta farko a nan, kuma na tafi bayan na yi jarabawa, na tafi na ƙarasa a judicial a makarantar secondary, ita ma ta wacce ake kira Aliya. Na ƙarasa a nan, a nan na fita karatun secondary. To bayan na gama secondary kusan 1987, to sai ya zama shi Maulana Amirul Jaishi yana ɗaya daga cikin memba umana na wata jami'a wacce aka kafa ta a ƙasar Iraki, wacce ake kiranta da Saddam University, amma da Larabci suna kiranta Jami'atu Saddam lil Ulumil Islamiyya. To wannan jami'a shi malam memba ne na wanda kuke cewa Senate ko Council na ita wannan jami'a masu gudanarwa. Yana cikin mutanen da aka ɗauka masu addini, an tsitsinci mutane daga duniya, ƙasashen musulmi, to yana ciki, udu ne na wannan jami'a. To yasa aka ba shi scholarship, abin da ake cewa minha dirasiya, ta ɗalibai a wannan shekara mutum uku wanda za su je can su yi karatu. To sai ya duba daga cikin 'ya'yansa ya ɗauke ni. Akwai ɗan uwana wanda ake kiransa Abdul Jabbar, a sannan akwai ɗan uwana shi ma wanda ake kiransa Malam Mustapha Sarkin Zikiri, wanda alƙali ne a yanzu, yana nan fi qaidil hayat. To ya tura mu muka tafi ƙasar Iraki domin karatun jami'a. To a wannan jami'a da take a birnin Baghdad, a nan muka yi karatu na jami'a, muka karanta kuma abin da yake na fannin shari'atul islamiyya. To alhamdulillah, daga nan bayan mun dawo kuma mahaifinmu ya ci gaba da aiwatar da mu kuma da tarbiyyantar da mu da kuma ɓuɓɓuga mana abin da yake na ilimi gwargwadon rabonmu a kan wannan tafarki. Kuma muka ci gaba da ɗaukan nauye-nauye na irin abubuwa da yake kamar na yawon wa'azi cikin ƙauyuka da birane, yaɗa addini da abin da yake na ilimi, wanda yake tun lokacin yana da cikin ƙuruciya, kuma a daidai lokacin rauni ya fara zuwa na shekaru, muka ɗora muka ci gaba, wanda gashi alhamdulillahi shi ne abin da muke ɗasa a yanzu. Akwai shi babban kakanmu wanda ake danganta nasabar ta sunan shi Maulana Amirul Jaishi zuwa gare shi, shi Umar Malam Kabara. Asalin sunansa Umar, kuma ya taso ne daga ƙasar Mali a gari wanda ake kiransa Tumbuktu, kuma a unguwar da ake kiranta Kabara. Ya taho ne daga wannan jamhuriya ta Mali tun tsawon wayannan shekaru sama da 300 a baya, wanda abin da ya kawo shi shine lokacin da yake suke yawo irin na siyaha, tunda a wancan lokaci akwai ragowar burbushin mutane masu yawon neman yardar Ubangiji, wanda suke barin cikin al'umma su shiga jeji domin su ibada, su samu kawaici, su kawwame kansu, su samu abin da yake na yardar Allah. To a irin wannan Shine suka haɗu da Shehu Ɗan Fodiyo a daji wanda ake kiransa wannan na Naija, wanda yake tsakanin Naija da Kwara da Kebbi. To wannan runkunkar A nan ne inda shi Malam Umar Malam Kabara ya fara haɗuwa da Shehu Ɗan Fodiyo.
Wannan gurin. Ɗan Fodiyo.
To a lokacin suka yi abota da shi, kuma ya nemi cewa yana so ya taimaka masa akan harkar jihadi. Ya ce to zai ɗauki takobi.
Sun zama ɗaya kenan.
Eh, sun zama ɗaya. Sai ya ce to ni ba zan yi jihadi na takobi ba, amma zan yi maka da alƙalami na, kuma duk irin gudunmawa da kake buƙata zan baka. Wanda dama daga can inda ya to gidan Kabara ɗin da yake cikin Tumbuktu, har yanzu yana nan, family ɗin usurar suna nan, gidan yana nan, kuma unguwar tana nan, sunanta Kabara.
Kabara.
Kuma Allah ya sa cikin rayuwar malam mun samu ya kai mu mun ziyarci danginmu da suke can ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma har yanzu akwai wasu da suka rage wanda suna iya fitowa daga can su kawo ziyara.
Ziyara.
To daga nan shi Malam Kabara dai Shehu Ɗan Fodiyo ya ce ya dawo nan ya zo ya taimaka masa a wurin aikin nan yankin ƙasar Hausa.
Nan yankin ƙasar Madalla.
Saboda haka sai ya je inda ya fara zama shine Adakawa, wanda unguwar Adakawan nan sunan gidan har yanzu shi ma yana nan inda ya fara zama, ana ce masa gidan Sharifai. To daga nan Sarki Sulaimanu, Malam Shehu Usman ya ce masa ya ɗauko Malam Kabara daga wannan Adakawa, lallai ya dawo da shi kusa da shi, domin duk sanda wani abu ya taso na buƙatar wata fatawa ko na wani neman agaji na harkar ilimi da gudanar da shugabanci, to ya zama yana kusa da shi.
Adakawa ɗin. Addini na malanta.
Saboda haka aka yi wa Sarkin Kano Suleimanu umarni cewa ya ba wa Malam Kabara gida a kusa da shi, kuma ya ba shi gona wacce zai dinga aikatawa da shi da almajiransa domin su samu abinci da yadda za su riƙe kansu, tunda an turo shi an ce ya zo ya wannan aikin. To nan kuwa Sarkin Kano Suleimanu ya ɗauko Malam Umar daga Adakawa ya zo nan Kabara, wacce sunan unguwar ana ce mata Jar Ƙasa a wancan lokaci. Ya ba shi gida, ya zaunar da shi a wurin, kuma ya zama daga cikin malaman fatawa na masarauta ta Kano. Saboda haka wannan laƙabi da ake ce masa, sunansa Umar, amma laƙabin unguwar da ya taho daga can Tumbuktu sunanta Kabara. Saboda haka in ana so a gane shi, saboda yawan Malam Umar da ake da su, sai an faɗi laƙabinsa, Umaru Kabara.
Kabara.
Umaru na Kabara. To shi kenan, yau da gobe kaga ita unguwar sai sunanta ya ɓata, sai ya zama laƙabin kakanmu wanda ya zo ya zauna a cikinta sai ya zama ya mamaye unguwar Kabara.
Tsohon suna nata. Ya danne suna.
Kuma bisa kada sunanta ma ya ɓata ɗin na wannan tarihi, shi yasa aka ƙirƙiri ita wannan primary ake kiranta da Jar Ƙasa, saboda shi ne asalin sunan wannan wuri.
Ƙasa ta gefe. Unguwar. Alhamdulillah.
To amma sunan Kabara suna ne da ya zo mata na shi wannan kaka namu. To kuma shi Malam Kabara Umar ɗin nan shi ne ya haifi Malam Mai Zaure. Shi Malam Mai Zaure shi ne ya haifi Malam Nasiru. Shi Malam Nasiru shi ya haifi Malam Muhtar. To shi Malam Muhtar shi ne ya haifi Sheikh Nasiru Kabara. Hula huɗu ce ko biyar tsakanin shi Shehu Malam Kabara da wancan Malam Kabaran na farko. To kaga kenan, kaga ya zama kujera ce ta gado. Saboda haka shi kansa halifa yanzu ya gada ne wannan aiki na shugabanci na wannan gida. Bayan mahaifinmu ya rasu, gaba ɗayanmu muka haɗu da 'yan uwa, muka ƙaddamar da shi, muka shugabantar da shi, muka ba shi wilayar al'amari.
Gida.
Kuma bayan mun yi wannan, su kuma gaba ɗaya almajirai da masoya da muridai magoya baya Su ma gaba ɗaya suka miƙa mubaya'a su ga wannan shugabanci nasa da aka sa shi na jagorancin wannan gida.
Na gidan.
To a haka muke tafiya, bakinmu ɗaya, tafiyanmu ɗaya, kuma duk abin da muke yi muna yi ne gaba ɗaya a ƙarƙashin shugabancinsa, a ƙarƙashin jagorancinsa. Kuma alhamdulillah muna gode wa Allah da tunda Allah ya bashi wannan shugabanci, yana da wata miza wacce take mai ban mamaki, wanda tana daga cikin abin da ya sa abin nasa ya yi tsawo ba tare da shi Khalifa na yanzu yana da wata ɗabi'a wacce take ba kowa ne yake samunta ba, yana da juriya.
Halifa na yanzu. Alhamdulillah.
Juriya, ka san idan mutum ya zama koda ya samu Wata dama ko wani abu in bai jure ba, to zai iya samun matsaloli marasa iyaka, za ta iya kai shi ga cewa ma abin ya salwanta daga hannunsa.
Shugabanci ya samu rauni. Gaskiya ne.
To yana da juriya ta irin abubuwa, ƙalubale da yawa wanda yake zuwa daga ɓangarori daban-daban. To Allah ya ba shi ƙoƙarin jurewa kuma ya ga har an wuce wannan yanayin mai ƙura da ya taso.
To alhamdulillah.
To a haka muke biyayya gare shi, kuma yanzu ɗin nan ma babu wani abu wanda muke yi ba tare da mun tuntuɓi juna ba.
To alhamdulillah.
Yau zai ce tafi wuri kaza ko tafi jiha kaza ko tafi ƙasa kaza, ka je a wakilce mu akan sha'ani na harkar addini ko sha'anin ɗariƙar Ƙadiriya wanda da ita muka yi shuhura a keɓe.
Ake yin ta, gaskiya ne.
Na'am.
To malam ya manta bai ba mu labarin iyali da yara ba.
Nawa?
Eh.
Eh, ni matata guda ɗaya ce.
To alhamdulillah.
Kuma na auro ta daga gidan makaranta, gidan wani ɓangaren ka ce sarauta, gidan ɗan Amar ɗin Kano, Alhaji Aliyu Harazimi, wanda yana cikin jikokin limamin Kano Zaharaddin.
Haka yake.
Kuma akwai babban wansu wanda shi ma ya zauna, mahaifinsa Alƙali Umaru shi ne ya sa shi a hannun Maulana Amirul Jaishi, tarbiyyarsa, ya yi ilimi a wurin, wanda ake kiransa da Malam Idris Kuliya, wanda ya yi alƙalin alƙalai Na nan Kano.
nan Kano.
Sannan ina da 'ya'ya guda shida, ɗaya ya rasu kamar shekara 4, 5 a baya, amma guda biyar ɗin suna nan. Ɗaya yana karatu, da yana Sudan kuma ya samu lalurar rashin lafiya ya dawo, amma yanzu yana shekararsa ta ƙarshe a makarantar university ta Northwest. Kuma akwai 'yata guda ɗaya wacce shi wancan shine na biyu, to ita ce ta uku, ita kuma tana karatu a wannan university ta Skyline, ita ma tana final year. Sannan akwai guda ɗaya sunansa Abdulkadir, shi kuma yana nan Cairo Comprehensive, shi ma yana shekarar ƙarshe ta secondary school. To akwai ƙanwarsa ita kuma Khadija, ita ma tana nan a comprehensive a can UDB Road, tana shekara ta uku ta wanda ake cewa 3-3 ko. To sannan akwai last ɗin shine Abubakar Siddiq, wanda shi kuma yana nan Cairo International, yana primary ko aji huɗu ne yanzu yake yi.
Alhamdulillah. To sai tambaya ta ƙarshe. A yanzu ka fito gidan malanta, sau da yawa akan kalli malamai suna zaune haka. Bayan harkar malanta akwai wani al'amari da ake yi?
Ka san shi harkar malanta mutane ne suke ganin ta kamar ba sana'a ba ce, amma ai ita ce maɓuɓɓugan ma dukkanin sana'o'i.
Insha Allah.
Duka wanda ya tsaya ya riƙe ita harkar makaranta ɗin nan, to babu wani abu da ba zai kai gare shi ba na rayuwar duniya.
Alhamdulillah.
Saboda babu abin da ya fi ilmantarwa sa mutum ya kasance mai abin yi wanda yake ba ma shi da lokaci. Saboda koyar da al'umma zai zamantar da lokutan ka ya zama sun maka kaɗan.
Gaskiya ne.
Saboda kowane lokaci zai zama in ma dai kana cikin nazari na abin da za ka karantar da al'umma da suke bibiyar ka, ko in ma kuma kana tare da al'ummar domin amsa fatawoyinsu da kuma ba su abin da yake na rabansu na ilimi.
Ga kuma sauyin yanayi da kullum fatawar taku tana caccanzawa saboda al'amuran da suke faruwa a duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne, sababbin al'amura da suke zuwa wanda ta nan ne ai shi addinin Musulunci daga abin da yake nasi kaɗai wanda Allah ne ya yanke ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke ko wanda sahabbai suka tafi a kai, to Ubangiji ya buɗe ƙofa ta ƙarshe shine istinbaɗi, wanda Allah yake faɗa a cikin wata aya yake cewa yastanbidunahu minkum, wato ma'abota ilimi wanda za su haɗu su haɗa ra'ayi su ƙwaƙulo wani abin da ba a ga hukuncinsa kai tsaye a cikin Alƙur'ani ko hadisan Annabi ba, to su ƙwaƙulo abin, su ƙwaƙulo masa hukunci na ƙiyasi ko hukunci wanda iliminsu da fahimtarsu ta haɗu a kai. To wannan shine ƙari na huɗu. Kuma shi ma wajibi ne idan malamai suka samar da wannan abu da suka yi na Istinbaɗi na hukunci na ilimi, to wajibi ne al'umma su bi shi, shi ma kamar nassi ne yankakke wanda Allah ya faɗa ko manzon Allah. Saboda haka yanzu kusan mafi yawa abin da duniya take ciki, akwai fatawoyi da yawa wanda yanzu ɗin ne malamai suke haɗuwa suke samo musu mazauni a cikin addinin Musulunci.
Alhamdulillah. To ita wannan tasha tamu da muka kawo maka ziyara, muna son ka sa mata albarka kafin mu.
In sa mata albarka, da farko dama na fara mata addu'a, kuma na roƙi Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala cewa ya sa ta zama abin misali, ya zama a kowace jiha, kowane ɓangare ma na ƙasar nan ko Afirka, ya zama tana da wani reshe wanda zai zama zai dinga amfanar da al'umma a wajen zamantakewarsu da ilmantar da su da wayar da kansu, kuma a keɓe da abin da ya shafi addininsu, saboda tasha ce ta musulmi. Ina yi mata wannan fata. Kuma ina roƙon kai da ka kafa wannan al'amari kake jagorantarsa, Ubangiji ya kiyaye ka daga dukkanin wani abin ƙi. Kuma ina kira ga su dukkanin waɗanda aka ɗauka suke aiki a wannan ma'aikata ta talabijin, su tsaya su ba da haɗin kai kuma su yi kishin al'ummarsu, domin wanda ya zo ya sa dukiyarsa ya kafa irin wannan, to idan bai samu waɗanda za su taimaka masa da kishi na cewa abin ya ci gaba ba, to babu shakka abin babu inda zai je. Ya zama an sa kishin abin kuma a ba da kyakkyawan goyon baya daga zuci da ikhlasi, ba wai abin da mutum zai samu ba. Su taimaka wajen abin da kuka ciyar na dukiyarku da damammakin ku kafa wannan kuka kafa, kuka kirawo su, su zo su ma su amfana, su amfanar, to su dubi wannan ya zama shine muhimmi a cikin zuciyarsu. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda kai maganar sana'a, na mance a tambayar ya kamata in gaya maka cewa na riƙe maƙamai ma da yawa na hukuma, domin na shekara 8 ina yin kwamishina. Na yi aiki da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin kwamishina na hukumar shari'ar addinin Musulunci shekara 4. Sa'ilin nan kuma Ganduje ya karɓa tenuwarsa ta farko, shi ma mun yi aiki da shi na tsawon wannan shekaru 4 a wannan hukuma. Kuma a kafin wannan, wajen tun kamar shekarar 1999, shi ma na yi aiki, shi ma irin na addinin ne, amma a hukumance a matakin ƙaramar hukuma. Na shekara 4 da na yi coordinator na harkar Hisba tsakanin local government da jiha ƙarƙashin ofis ɗin sakataren gwamnati. To bayan mun gama daga nan aka canza ni, aka bani kwamanda na askarawan Hisba na ƙaramar hukuma, wanda a wannan lokaci ina ga lokacin shugabancin ƙaramar hukuma Sabo Muhammadu Ɗantata ne yake. Kuma lokacin muna alfahari da cewa lokacin muna da samari waɗanda suke aikin Hisba sama da mutum 9,000 a ƙaramar hukumar birni. To daga nan kuma akwai wani council wanda Yariman Bakura, ka san shi ne farkon gwamnan Zamfara wanda ya kawo magana harkar shari'ar Musulunci. To ya tsinci malamai a gabacin ƙasar nan da yammacinta da kudancinta da arewarta. Ya tsitsinci malamai, ya haɗa wani Ulamas Advisory Council na malaman ƙasar nan. To na samu Allah ya sa ni a cikin wannan advisory committee. Kuma za mu kai kamar mu 100 da wani abu. Tsawon lokacin da ya yi yana mulki a jihar Zamfara, ba inda ba ma zuwa mu meeting. Idan wata matsala ta taso a cikin addini ko a ƙasa wanda ake buƙatar malamai su ce wani abu, to nan da nan za a sanar kuma a shirya meeting ko a Abuja ko a Zamfara ko a Bauchi ko a wata dai jiha inda ake ganin malaman za a tattara su samu nutsuwa kuma su tattauna a fitar da magana da murya iri ɗaya. Kuma bayan nan a nan akwai wata kotu da aka kafa wacce ake kiranta Multidoor Court. Aka kafa ta saboda a rage wa Kotuna cunkoso na masu zuwa neman haƙƙi. Ita sunanta kotu ta sulhu wacce take a nan High Court. To a lokacin akwai wanda yake shine kamar darakta na wannan sashi, wanda shine yanzu kuma chief registrar na High Court na jihar Kano, da Abdullahi Ado Bayero. To sannan shi yake shugabantar wannan ɓangare na Multidoor Court. To an sa ni memba, kamar mu huɗu ne ko mu biyar aka ɗebo wanda suke zuwa su tattauna da maƙara in an ƙararraki a kotu, Sai a rago su, sai a kawo wannan teburin sulhu na wannan Kotu, na wannan hukuma, a zauna a tattauna, a samu maslaha, a yi hukunci, kuma a ba da resolution kamar yadda za a ce an yi hukunci ne na kotu.
Shigo da shi. wannan hukuma. Alhamdulillah.
To na yi shekara lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau aka yi wannan, kuma na samu shiga cikin wannan.
Na sani.
To da dai abubuwa da dama wanda an ɗan yi mumarasa, an ɗan yi gwagwarmaya haka ciki na rayuwa al'umma.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na'am.
A jama'a masu kallon mu, kun je da muka tattauna da Sheikh Abdulgafar Sheikh Nasiru Kabara. Idan ba ku manta ba, kun ji a cikin tarihin da ya bamu asalinsu mutane ne da suka fito daga ƙasar Mali, daga Timbuktu. Kuma a tarihin addinin Musulunci, in dai a yankin Sahel ne, to nan ne tushensa. Babu wani guri da ya fi wannan guri. Daga nan aka samo jihadin Musulunci ya yaɗu a ƙasar Sahel, shine yankin nan Najeriya da Togo da Benin da Central Africa da sauran gurare. To kun ji yadda asalin ya taso, shi yasa gidansu a nan Najeriya ya yi shura. Kusan malamai da yawa a ƙasar nan da suka yi suna a harkar addini, yawancinsu almajiran mahaifinsa ne. Ba don komai saboda sun fito a tsatso na addini don koyar da addini da ɗora mutane akan addini. Don haka wannan shine tattaunawa da muka yi da shi. A gaba kuma in Allah ya bamu iko za mu sake dawowa don ya ci gaba da bamu wani bayanan an haka ta kasance. So ku kasance lafiya.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوسا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.